Hanyar da kuke gani, za ku gane idan pejin ku na Facebook yana da wata matsala ko babu, sannan idan kun samu monetization ko ba ku samu ba, duk ma abin da ya shafi pejin ku na Facebook, ta wannan hanyar za ku bi. Farko za ku shiga cikin Facebook ɗinku. Idan kuka shiga Facebook ɗinku, za ku zo kan pejin ku. Idan kuka shigo kamar haka, a nan gefen da kuke gani, kun gani ga wani ɗige-ɗige guda uku inda na kewaye. Wannan gurin ku kula da shi, yana da matuƙar amfani. Shi za ka samu ka danna. Idan ka danna shi haka, zai ba ku zaɓuka da yawa kamar yadda kuke gani a nan. Kafin in kai ku kai tsaye inda za ku ga wancan, bari in ɗan nuna muku wasu abubuwa da ya kamata ku sani. Na farko, wannan shine edit, ma'ana idan ka danna gurin nan za ka iya editing ɗin pejin ka, misali ka caccanja wasu abubuwa ko ka yi wasu abubuwa. Sannan a nan akwai add button, wannan na ukun kenan. Wannan shine na ɗaya, wannan na biyu, wannan na biyun shine na ƙarshe wanda zan bayyana muku abin da yake yi. Sai wannan na ukun da kuke gani, watakan verify your page. Idan ka danna ta nan, za ka verify ɗin Facebook page ɗinka, ma'ana ya samu wannan blue tick ɗin idan kana so. Sai wannan archive ɗin nan, shi kuma amfaninsa shine kamar duk wani posting ko wani rubutu da kai, wani kai abu dai da kai archive ɗinsa, ka mai da shi wannan folder, za ka gansu a nan. Sai view as ɗin nan na biyar. Shi view as abin amfaninsa shine, misali idan kana da Facebook page, ka ƙirƙire shi already, kana so ka ga idan wani followers ɗinka ne ko mabiyanka ne, ya za su ga pejin naka, ya suke kallon kai pejin naka. To idan ka danna view as followers kenan, za ka ga duk yadda pejin naka yake, daidai da kamar yadda wani ne ba mamallakin kai mamallakin pejin yake kallon duk abubuwan da suke pejin ka ba. Amfanin hakan, za ka iya gano wasu kusakuran ko abin da yake ba daidai ba, ka iya gyarawa. Sai wannan activity log ɗin nan, shi kuma na shida kenan. Amfaninsa shine duk kusan abubuwan da kai wanda ka yi a pejin ka masu tsayi ko tun posting na farko da waye, duk ta nan za ka iya shiga ka gani. Sai wannan na bakwai ɗin nan, a review post and tag ɗin nan, shi kuma amfaninsa kamar idan wani ya rubutu ya mention ɗinka ko ya tagging ɗinka, ya kirawo ka a cikin bidiyonsa ko posting ɗinsa, ta nan za ka gani. Sai wannan privacy center ɗin, duk wasu saice-saice da za ka iya yi, misali ka iya yi, shine na takwas kenan. Ma'ana na takwas ɗin nan, privacy center ɗin nan, za ka iya amfani da privacy center ka iya sai mai da wasu abubuwan naka yana public, ka mai da shi private. Sai wannan search ɗin na tara, ma'ana za ka iya amfani da wannan search ɗin ka iya searching ɗin wani abu wanda yake ƙarƙashin cikin pejin ka. Sai wannan share profile na 10 kenan. Shi wannan share profile ɗin amfaninsa shine za ka danna shi kawai, kana danna za ka iya sharing ɗin Facebook page ɗinka zuwa duk wanda kake so. Idan ya danna zai dawo pejin ka, idan following ɗinka zai ko kallon pejin, ganin pejin ka zai kowa ya makamancin haka. Sai wannan na 11, shi kuma amfaninsa za ka iya inviting ɗin mutane, ka danna ka inviting ɗin mutane su zo su yi liking ɗin pejin ka. Sai wannan na 12n nan da kuke gani, shi kuma amfanin na 12n nan shine ma'ana yadda pejin link ɗinka yake, yadda za ka iya kwafi ɗinsa shine kamar yadda kuke gani a nan ƙasa. Da ka zo nan gurin ka yi copy link inda na kewaye, shikenan ka copy page link ɗinka. Za ka iya posting ɗin, za ka iya saka shi a ko'ina inda duk kake so, ko a social media, a wani guraren naka duk za ka iya sa su. Yauwa, sai abu na gaba wanda shine na biyu da na ce zan nuna muku, wannan page status ɗin. Wannan page status ɗin yana da matuƙar amfani, ya fi komai amfani. Idan ka shiga cikin nan page status, a nan gurin na farko za ka ga community standard violation ɗin nan ko inda na kewaye. So a nan gurin, kamar yadda kuke gani a nan gurin, gashi ya samu "Good news, no violation to show", ma'ana kyakkyawan labari, ba wani abu na laifi wanda ya karya dokokin Facebook wanda wannan pejin aka yayi kuma pejin nan yayi. Ma'ana idan ka ga wani matsala A pejin ka ko aka ce have some issues ko waye, nan za ka zo ka shigo ka duba ka gani idan da matsala, sai ka gane menene matsalar, sai ka gyara. Sai wannan a nan kuma extra features ɗin nan da kuke gani, kaga a nan za ka ga idan kai an yi recommending, ma'ana Facebook yana tura boy bidiyon ka zuwa mutane da dama, ta nan za ka gani. Sai wannan monetization eligibility ɗin nan, eligible. To kamar yadda kuke gani, wannan pejin ba shi da monetization. So idan kai ma kana so ka san pejin ka yana da monetization ko babu, ko za ka yi setup ɗinsa, kana danna za ka gani a nan. Sai wannan abun wanda muke ce mas admin, manage admin. Shi kuma idan kana da Facebook page, za ka iya shiga ka iya ɗauko wani Facebook ɗin in kana da Facebook account guda biyu, ko kuma kana da wani wanda kake so ya dinga kulan ma dai da pejin ka wanda ka yarda da shi, ko kuma misali a ce kamfani ne da kai, pejin na kamfani ne, kana da kamar wanda yake ma'aikacinka wanda shine ɓangaren social media, maybe za ka iya sa shi ya zama admin a nan ya dinga monitoring pejin da sauran dai abubuwa da yawa. Gashi nan, ga wanda yake moderate assist, ma'ana wanda zai taimaka admin din, shi ma za ka iya sa, da kuma sauran update da yawa. Gashi nan abubuwan dai gashi nan da yawa. Nan ga kuma inda za ka zo ka danna ka shiga ka ganga ganin bayanan menene community standard din, duk ka gani ka fahimta ma domin ka kiyaye wannan laifin. So wannan abin da yana da matuƙar amfani. Ka kuma ta ku liking, ku sharing, ku following, ku subscribe da channel ɗina, ku following ɗina a duka shafuka na internet. Abba Pocket Tech sign out.